To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau muna rana irin ta Juma'a, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Gani da Sarki Garkuwan Cindo a hannun haguna, wanda ya zo ɗaukar fansarsa a nan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyanya, a wajen Sarki Ali Kanin Bello. Sai dai ni lissafi na ya ɓace, sarki. Lissafi na ya ɓace, nawa da nawa kuke da Sarki Ali Kanin Bello? Lissafin ya ɓace, sarki, ga yan kallo.
Kai ɓace man balle ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan kallo, yana gaida kowa da kowa, da na kudu da na ko'ina da ko'ina dai ina gaida kowa.
Wannan gaisuwa irin ta sarauta ce ko dai ta mene?
A to, ni dai ina gaida kowa da kowa ba tare da kowa ba.
Sarki. Na ci kasan da farko na ce maka lissafi na ya ɓace. Wai da kai da Ali, sarki ya ce ma wai da farko ya ce wai kai fa tuta biyu kake da ita. Ya ce ba tuta uku ke da ita. Ya ake ƙarya ake ce maka mai tuta uku, alhalin shine mai tuta uku?
Waye mai tuta uku?
Shi Sarki Ali Kanin Bello.
To in shi mai tuta uku ne kaf Najeriya a harkar wasan dambe. Wa an ka fi sani da sarki mai tuta uku? Ai kafin ya ɗau sarauta na jima da ɗauka ai. Kuma ni bana cikin damben sarauta ya ɗauki sarauta.
Inda kana ciki fa?
A to, ai dai magana ce nema.
Da kana ciki ba zai ɗauka ba?
To lokacin da muke yi ai sai na buge shi nake buge sai na buge shi semi final sannan in wuce final. Ai shi bai da cika bakin da zai yi a tattare da damben sarauta da na yi da shi. Ko mun na yi na ɗauka sarauta. Bai da wannan cika bakin saboda sai na buge shi semi final sannan in wuce in je final in buge Ebola.
Sarki a Garkuwan Cindo. Eh, wannan zuwa da kai jihar Nasarawa, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka inda dan akwai tattaunawa da yawa. Akwai batun damben kama da kuka yi a jihar Nasarawa, a jihar Sokoto wanda Eh, a jihar Sokoto, wanda mun ga ya buge ka, mun ga kun yi dambe da shi ka buge shi, amma damben ma kamar ta zo da gardama, ana cewa kai ka fara faɗuwa, sannan kuma daga baya aka dawo alƙalin wasa bai ba da wannan kisa ba, aka dawo Allah ya baka sa'a aka buge shi.
Sokoto. Kawai gardama ya za a yi? Ni ina gardaman kisa ni? Ai ba zan taɓa gardaman kisa ba. A wannan damben in har na tafi ƙasa, ni na san na tafi ƙasa, zan iya cewa kawai na faɗi. Amma wannan wasan ka ƙara ma wasan kallo, ka diba ka kalla ka gani.
Baka faɗi ba.
Ni wallahi ba yanda za a yi a ce wannan damben yana tafi ƙasa. Allah ya ƙaddari na so dai in taɓa, amma Allah ya hukunta ban taɓa ba. Kuma su ƙara ma kallon nan, su ƙara kallo wannan wasan da mun kai da Ali.
Da farko a gabatarwa ta na ce lissafi na ya ɓace, amma na san sarki lissafin sa bai ɓace ba. Wancan Alƙalin Bello shi ma lissafin sa bai ɓace ba, duk da cewa dai Sarki Alƙalin Bello a tattauna ta da ne da shi a zuwan sanan jihar Nasarawa lokacin da ya dambu da Bahagon Alkawaje, ya ce yanzu shi yake sama da kai, yanzu ya jera ma kisoshi, shi kansa lissafinsa ya fara ɓace, amma dai ya ce shi yake sama da kai. Da gaske ne shi yake sama da kai a kisa?
A yanda shi yake sama gare ni, ai ba zai ce shi ba zai ce ya manta ba. To ta yaya zai ce ya manta? Tunda kahin ya fara buge ni, ni na fara buge shi.
Kisa nawa kai masa kafin ya zo ya fara ɗaukar fansarsa?
Kisa huɗu.
Kisa huɗu. Yanzu kai zaka iya lissafa kisoshin da ya maka yanzu, ko kuma da kai da shi yanzu waye sama a kisa?
Najeriya, mutanen Najeriya da a ciki, ko in ce mutanen duniya da a cikin duniya, ai sun san wasana da Ali Kanin Bello. A halin yanzu ina buge Ali Kanin Bello, Ali na buge ni. Ya buge ni in buge shi.
Amma kana iya gane lissafin wa yake da yawan kisa, wa yafi yawan kisa yanzu?
Eh, waye waye.
Kai ne ko shi ne? Ni ina so duniya ta san cewa yanzu kamar yadda shi ya furta mu ya ce shi yake sama da kai, ina son duniya ta tabbatar daga gare ka din, a yin yana gaba da kai din ne ko kuma kai kake gaba da shi?
Ta yaya yake Gaba gare ni? Ni bai gaba gare ni ta fannin kisa ne. Ni ba na ƙaryar kisa.
Kai kake gaba da shi?
Yawwa. Ba na ƙaryar kisa.
Ali ina sama gare shi. Ina sama ga Ali. Na buge Ali. Yawwa.
Eh, sarki, wannan wasa da za ku yi a jihar Nasarawa wasa ne wanda za a yi ranar Ladin nan, kuma na san fansa ka zo ɗauka, haka ne? Tunda ya Tunda yanzu ai shi ne maka bugewa ta ƙarshe, wanda daga nan za mu ce fansa, tunda shi ya maka bugewa ta ƙarshe, yanzu ka zo ɗaukar fansa ne, haka ne?
Fansa? Mun zo dambe ne kawai ba.
Mun zo dambe ne, ba fansa ka zo ɗauka ba?
Yawwa. Dambe kawai mun ka zo mu.
To ya ka kalli damban wannan? Na ce maka wannan tattauna akwai abubuwa da yawa. Ya ka kalli wannan damban da za ku yi da shi a jihar Nasarawa ranar Ladin nan?
Dambe lafiya lau za mu yi dambe. Dambe da Ali Kanin Bello. Insha Allah za a yi wasa sosai da yadda Allah. Za mu yi wasa da Ali insha Allah. Kuma 'yan kallo, kar ku bari a baku labari, da yadda Allah za a yi wasan da ba mu taɓa yi da shi nan Maraba ba. Ko Sokoto ma ba a ji jiki sosai ba da za mu yi nan Maraba insha Allah. Ni idan na sa abin da na ƙunsa ma rayuwa na insha Allah.
Eh, sarki Garkuwan Cindo. A sarki Ali Kanin Bello ya sha alwashin cewa a yanzu in dai za ku yi damba da shi, in dai za ku yi damba da shi, dama ya ce akwai wasu kurakurai ne wanda yake yi, amma yanzu ya gano wannan kurakuran ya gyara su. Yanzu in dai za ku yi damba da Garkuwan Cindo, sai dai ba ku taka ba, ba za ka kai labari ba.
To ni ma ai wannan wasan da mun kai na ƙarshe. Na ƙarshe da kake cewa na ƙarshe da na faɗi hannun shi ko? To ni ma ai da laifina a wannan damben, saboda ba kalan damben da nake mishi ba kenan na yi mishi a rana. Ka san komai kake in lissafin ka ɓaci, in Allah ya riga ya kawo abubuwan da an ka iya. Ni ma wasana da mun kai wannan satin a Sokoto, ko kalli wasana da Ali ya san ba kalan wasan da nake mishi ba kenan. Allah ya riga ya kawo abin ne, dole sai ya faru. Shi yasa kawai na ɗau ba komai ba ne, haka Allah ya hukunta.
Yanzu Yanzu za ka iya gano irin kurakuran da kai a damben ka gaya mana?
Da gudu na ma jima da gano su.
Menene kurakuran?
A'a, kawai Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Ba za ka ba da sata amsa ba?
A'a, Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Eh, da yawa sarki Garkuwan Cindo, damban ku da Ali Kanin Bello damba ce wanda za mu iya cewa tana da ban sha'awa, tana da burge 'yan kallo. Idan ka kalli damban ku a jihar Sokoto, kamar yadda na faɗa da farko, ce damban ta zo da gaddama. Sarki ya ce ya buge ka, ba a ba da kisa ba, har abin ya dan kawo kace na ce.
Shi wanda ya ce ya buge ni ko shi da yake cewa ya buge ni, su ba su da idanuwa ne? Wannan wani kalan jahilci ne. Ni ban taɓa ƙasa ba in ce wai ba a buge ni ba. Mutum bai taɓa ƙasa ba kuma ku dage da cewa wai an buge mutum, wai ya dafa ƙasa. Na ji wasu na cewa su Al'amin, su Shamsu Shagon ga su wannan kwastan ɗin nan, Ali Kwastan, har rantsuwa suke da Allah wai wannan damban wai na faɗi. Su kalli damban da kyau, ni wallahi ban faɗi ba. Kuma Allah da ya kyauta.
Eh, sarki, a wannan damban da za ku yi a jihar Nasarawa, ba za mu sake dawo mu ƙara gangarowa damban da za ku yi a jihar Nasarawa. Na san da yawa, kamar yadda na faɗa, ɓangaren ka, musamman 'yan kallon damben Gurma da kuma wanda suke goyon bayan ka a wasu ɓangarori, suna kallon ka a matsayin wasu 'yan kurakurai da kai. Yanzu akwai tabbacin za ka gyara wannan kuskuren da kai na damben ka a jihar Sokoto?
Ni Allah yadda, kuma da yadda Allah wannan satin insha Allah zan buge Ali.
Za ka buge Ali? To kar ka hana Ali zuwa kuma fa, ka ce za ka buge shi.
Insha Allah.
Ba dai ka ce dai in
Wallahi da yadda Allah wannan damban sai an ji jiki wallahi. Wannan damban kowa da ni da shi duk sai mun ji jiki.
Allah.
Wallahi. Allah ya kai mu.
Me ka tanada akan wannan batu da kai?
A'a. Ni dai na san abin da tare da kawai da an busa shikenan.
Eh, A tattaunawa ta da Ali a lokacin da zai damba da Garko da Bahagon Alkawoji, ya ce min kawai burinsa ya taba Bahagon Alkawoji haka.
Za a ga abin da na tanada.
In ya taba Bahagon Alkawoji, wannan batu shi ya tsora Bahagon Alkawoji.
Wannan duk zancen banza.
To kana ganin kai kanka baka tsoron irin wannan?
Wannan duk zancen banza ne da Allah.
Kamar ya zancen banza?
A'a. Kawai daga cewa wai da ya taɓi jikin mutum haka wai shikenan. Wannan duk hauka ce. To ai ya taɓi yaron ko? Kuma ya bugi yaron.
To an kai bai yi mai dukan da za a kwashe shi ba.
A yaron ya tsorata, ya ji ya faɗi.
To ka gani ko ba ma ba wani naushi yaro ya yi ba, ya je ya zauna. Shi wani yawan kisoshin Ali ba wani kisa ba, wani duka yake mutum ya faɗi a kwashe a.
Bara in taɓo maka wani batu wanda da yawa ɓangaren ka na Gurmaɗa mutu ana ganin kamar wasu suna wasu ɓangarorin kamar ɓangaren Jamus suna kallon kamar hassada ɓangaren ku na Gurmaɗa suke wa Ali Kanin Bello. Kai a matsayinka na wasu haka suke kallo. Kai a matsayinka na wanda kai kake fafata wannan wasa da Sarki Ali Kanin Bello, wasu suna cewa wai Ali ko kowa yake, a'a riko yake, Ali kaza yake. Kai a matsayinka na wanda kai kana ɗau shekaru kana damba da Ali Kanin Bello, ya ka kalli irin wannan batutuwa na mutanen ku na Gurmaɗa?
To kowa ka san kowa da ra'ayin shi, kowa da abin da ya yi mishi a rayuwa. Don su yi magana akan damben Ali yana riƙo, duk wannan ba wani abu ne. Ai dambe bayan da za ka yi wasa da abokin dambenka ka zo ka ce kai ba za ka iya naushi ba, sai ka riƙe. Ko sai wannan magana wannan duk shi Ali, ni kaga yanzu wasa na da Ali ko yana riƙe ni, wannan duk ba damuwa bace ni a nawa ra'ayi. Duk ba wani abu ba ne.
An ga wannan damban ma da kai a jihar Sokoto cafkakka yayi. Yana cafkakka shikenan. Amma irin wannan riko na Ali yana damun ka?
Ni wallahi bai taɓa damuna.
Bai damun ka?
Allah na ce bai taɓa damuna, kuma zaka ga alamu ba zai taɓa damuna ba. Allah ya kai mu Lahadi lafiya. Za ga nan ne za a yi warwace da ni da shi. Sai na sa shi wannan kukan da ya yi maraba daidai.
Ka sa shi kuka a daidai ne?
Ba gaban ka an kai wasan ba.
A'a, tambaya, ka sa shi kuka a daidai ne?
Ya mana da gudu ma. Ni na sa shi kuka sosai.
A wani dambe?
Da idon shi wallahi.
To a nan ma A nan ma za ka sake sa shi kukan?
Ya ce shi ba zai dawo ba. Allah Allah ya kai mu Lahadi.
Ga dukkan alamu a batutuwan ka sarki yana nuna cewa ka zo da shiri a wannan dambe.
A'a, shiri sosai, tunda saboda wancan wasan da muka yi. Wancan wasan da muka yi har na faɗi ko? Kuskure na yi shi, kuma kullum cikin kuskuren nake ta thinking, ina ta tunani wani ya aka yi na yi kalan wannan wasan wanda ban taɓa yi da Ali ba. Na ce ba komai, haka Allah ya hukunta.
An ga banda kisan da kai masa a Benin da kisan da kai masa a nan wannan Sokoto, da kisan da kai masa a Ogere.
Sokoto.
Haka ne? Ka jera masa wannan kisosin, ka jera masa kisa, kai masa kisa a Benin ko kai masa kisa a Ogere, haka ne? Ko duk ko baka masa a Benin ba?
Ai, ban buge Ali a Ogere ba.
Okay, ba ka buge shi a Ogere, na aka buge shi a Ogere. To kai masa kisa a Benin, kai masa a Sokoto. Haka ne? Kafin waɗannan kisoshin an ga duk sanda kuka taka damba da Ali Kanin Bello za a ga Ali ya buge ka. Baka ganin?
Ya buge ni?
Eh.
To da ina da ina?
Ya buge ka a jihar Kano, ya buge ka a Katsina, haka ne? Ko ya buge ka a Ogere, haka ne? Haka ne, aka lissafa ba ina duniya take kallon mu.
Ai, ina cewa
Ya buge ka a Ogere, kisa biyu ma ya maka a Ogere, yau da gobe. Haka ne?
Yau da gobe?
Eh, ko ba yau da gobe ya maka ba?
Ni ya yi ma yau da gobe.
A tambaya ai ni da kai nake tattauna ai. Ba yau da gobe maka a Ogere ba.
To ai sai in ji in ka ce yau da gobe ne.
Yanzu to ga yawa yan kallo da ina da ina kafin a ce yanzu ka
Kai dai kake lissafi, yin lissafin ka.
To ya buge ka a Ogere, ya zo ya buge ka a Sokoto. A Sokoto ma ba kisa ɗaya ya maka ba. Akwai wani kisa da ya maka wanda ni na ga kisa ɗin a jihar Sokoto banda wannan da ya maka ta ƙarshen nan. To baka gani yanzu, kaga yanzu ina na lissafo guda huɗu. Haka ne? Baka gani yanzu zaka ga kila lokacin da Ali kake buge Ali, lokacin za a ce Ali karfinsa bai kawo, bai yi ƙarfi kamar yanzu ba, dan sauraron sauka. Karfinsa bai yi kamar yanzu ba, sannan kuma mutane za su ce kila bai iya damba, yanzu ya gano kalar dambanka.
To ai har yanzu Ali bai iya dambe ba ai.
To.
Ya za ka ce wai a lokacin bai iya dambe ba? A lokacin bai iya dambe ba. Ko lokacin ya iya dambe, tun da duk wani babban ɗan wasa a lokacin yana buge shi. Yawwa, yana buge Dogo, yana buge Ebola, duk dai sauran yaran matasa masu kama shi harkar dambe. Duk lokacin duk yana buge su. Yawwa. To kuma kake magana wai lokacin ina buge shi, yanzu ya dawo yana buge ni. To ai duk wannan ba wani abu ba ne, wasa ce ai. Ka buge ni in buge ka ne.
Da yawa yaran ku na Gurmaɗa suna jin tsoron Sarki Ali Kanin Bello, ba sa son kama shi, tsoro suke. Dan in aka cire ka yanzu kawai, aka cire ka a harka a Gurmaɗa, kowa jin tsoron Sarki Ali Kanin Bello. Menene yasa suke jin tsoron sarki?
A bani da shi. Ni A bani da shi kawai.
Kai kaɗai ka ishe shi? Kai kaɗai ka ishe shi?
Wallahi sosai da gudu.
A batuna da batun da nake, sarki, na ce maka Gurmaɗan ku ni tsoron sarki, kai da suna jin tsoron nasa. Ina so ka faɗa da bakin ka.
Da wa suke jin tsoron shi?
Kaga Bahagon, irin su Bahagon Alkawaje, irin damun dan uwan kamar ya ce shi ba zai kama shi ba yanzu.
To ai shi ba abokin wasan shi wani.
Eh, to shi ne ka duk Gurmaɗan ku yanzu tsoron Sarki Ali Kanin Bello suke. Menene yasa suke jin tsoron sa?
Da wa da wa kake cewa?
Ai ba sai na kafa suna ba, kai ma ka sani suna jin tsoron sa.
Sai ka ce abokan wasan shi waɗanda yake wasa da su.
Yanzu ya yi wasa da Dogon Bagon Zani ko bai yi ba?
Hmm?
A Kano ya yi wasa da Dogon Bagon Zani ko bai yi ba?
Yayi.
Kaga Dogon Bagon Zani ya ƙara kama shi? Kaga Dogon Bagon Zani ya kasa ya sake kama shi?
Damban sarauta ne. Kowa tana ya haɗa tunda damban sarauta ne.
Yanzu ya yi da Bagon Alkawoji. Bagon Alkawoji in dan ban da gasa, a tunanina bai sake kama shi ba. In ban da gasa aka samu su. Haka ne?
To eh, haka ne.
Haka ne ko?
Wani irin in ban da damban gasa ba zai taɓa kama shi.
Ba zai, ba na tsammanin zai ƙara kama shi.
Saboda me? Ya za ka ce ba zai sake kama shi ba? Saboda an riga an saba, ai ba dambe ɗaya sun kai ba.
Ba dambe ɗaya suka yi Haka ne.
ba. Dambe biyu ba.
Sarki Garkuwan Cindo, lokaci na hararan mu a wannan shiri namu. Shiri ne mai farin jini wanda na san masu kallo a shirye suke su kawo tallata hajarsu a wannan shiri. Kuma ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so a tallata masa haja irin wannan shiri, zai kira mu ta lambar wayoyinmu domin mu gaya masa tsarin da ake tallata haja. Sarki, wannan dambe da za ku yi na ₦500,000 a wannan jiha ta Nasarawa.
Insha Allah.
Me za ka gaya wa bar ɓangaren Jamus, tunda da su za ka yi yaƙin? Me za ka gaya ɓangaren Gurmaɗa da kudawan dambe? Saboda kudawa ma na ga akwai wanda suka yi maja da kai.
A to ni ko mutum ya maja da ni ko baya maja da ni ko baka suna dai bai kamata ka so. In muka ce ma baka so na, dole sai ka so mai kamata. Ko ka ƙi ni mai kamata, dole sai ka so shi. To wannan maganan maja duk a bashi. Wasa dai an samu na wasa da Ali Kanin Bello a nan jihar Maraba ko?
Jihar Nasarawa, eh.
Nasarawa. Wasa lafiya lau, kuma an saba wasan da yadda Allah. Za a yi wasa sosai insha Allah, za a biya 'yan kallo.
Akwai wani batu ma da na manta ban maka ba. Akwai wani batu da Sarki Ali Kanin Bello ya faɗa a wata tattauna da aka yi da shi. Ya ce wai duk Gurmaɗa ba a faɗa kamar ka ba. Ka saurari wannan batu, ko kuma dai kana ganin kai a Gurmaɗa akwai wanda za a ce yanzu yana
Ya zai ce wai kaf Gurmaɗa ba a yi ba Ba a yi ɗan mai dambe kamata ba.
da mai damba kamar ka ba?
To ya za a yi waɗi haka? Ni dai ba zan iya ce maka yana haka ba. A ce wai kaf Gurmaɗa wai na yi kowa dambe. Gaskiya ni Gaskiya.
Ba haka ba ne kenan? A'a, ba haka ba ne?
Gaskiya. Wannan faɗin baki ne kawai.
To masu kallon mu da sauraron mu, Sarki Garkuwan Cindo kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu, shirin da muka zakulo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, mu zakulo gwanaye, mu zakulo 'yan ragwage-ragwage, mu zakulo 'yan tsaka-tsaki. Yanzu wannan dambar za a fafata Sarki Garkuwan Cindo a gidan damben Idris Ɓanɓara ranar Ladi, ranar 12 ga wannan wata da muke ciki, shekara ta 2026, a wannan gidan dambe.
Insha Allah.
Sarki Garkuwan Cindo, jamawa, bari an gaya muku wani albashir. Ya face wannan karo Sarki Ali Kanin Bello ba zai kai labari ba. Don haka in za ku shirya, ku shirya. Shi fa sarki da shi da mabiyansa Gurmaɗa sun shirya. Don haka ya ce fa ba ku ba kayan ku wannan lokaci, jamawa.
Ai ba ma shi Ali Kanin Bello. Ai yaran su an manya.
Wai da alama dai sarkin ya dawo.
An manya har yara.
Sarkin ya dawo kenan.
Wallahi kuwa.
Sarki, mutuwa uku aka ce ka haifa. Sau uku kana mutuwa kana dawo.
Ta Allah ya sauke.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.